Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya. A shirin namu na yau dai za mu yi magana ne game da wato kansar mahaifa, wadda kuma aka fi sani da cervical cancer ko kuma ciwon dajin bakin mahaifa. Inda a yau muke tattare da ma'aikaciyar maganin cutar daji na mahaifa da kuma abubuwa da suka danganci wato cutar daji gabaki ɗaya, wadda kuma ba kowa bace illa face Ummi Musa. Barka da kasancewa tare da mu.
Barka, na gode.
To, kamar yadda kika ji, yau za mu yi magana ne game da kansar mahaifa. Amma kuma kafin mu fara hira, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani na bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, inda a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu fara tattaunawar namu akan wato kansar bakin mahaifa, wadda aka fi sani da cervical cancer a harshen Turanci. A dakace mu. Kuna tare da akwati talabijin ɗinku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda a yau kamar da na faɗa muku kafin mu je hutu takaitaccen lokaci, muna tare da baƙuwar tamu ta yau, wato Ummi Musa, wacce za ta mana bayanai dalla-dalla game da cutar kansar mahaifa. Barka dai. To, da farko dai da mu ki ma masu kallon bayani game da shi wannan cutar kansar bakin mahaifa wadda aka fi sani da cervical cancer.
So wato shi cervical cancer, wato kansan bakin mahaifa, kansa ce wacce ta addabi mata musamman a arewacin Najeriya. A duniya ga baki ɗaya ita ce kansa ta huɗu da take addaban mata. That's the fourth most common kenan. And zan iya cewa it is kashi 90% na faruwan shi cervical cancer da kuma kashi 90% na mutuwa da ake yi from shi ciwon daji na mahaifa, bakin mahaifa. Yana faruwa ne a low and middle income countries, and Nigeria tana ɗaya daga cikinsu. So ba wai su da suke ƙasashen manyan ƙasashe Ƙetare sun wani abu ba ne ba, illa su sun gane kanta kuma ba a jira sai ta faru.
ƙetare haka.
Akan yi maganinta tun kafin ta kasance, tun kafin ta faru. So shi musamman a arewacin Najeriya shi ya fi kisa ma kashe mata akan breast cancer, shi yasa ake kiran shi da silent killer. And kuma ya fi yawa a arewacin Najeriya akan kansa ta nono, wato breast cancer. So it is, zan ce, a public health emergency musamman a arewacin Najeriya.
Hakan na nufin cewa shi wannan cutar ta fi wato cutar kansar nono illa kenan?
Eh, ita abin da ya sa za ta iya faruwa har ta yi nisa ba a gane symptom ɗinta ba, ko kuma wanda yake tare da ita ba yi da ilimin menene ma symptom ɗin, ba zai san cewa cutar ce take kasancewa ba. So a lokacin da aka gane har aka zo asibiti, sai kiga abin ya riga ya kai matsayin da maganin shi shine staging da ake kira kenan, ya zama advanced cancer. Because shi cancer maganinta, zan iya ce miki babban maganinta shine a ganta da wuri. Babu abin da ya fi a maganin cancer kamar ka ganta kafin ma ta fito. Duk inda aka jira sai an ga symptom, alama kenan. So za ki iya samu ya riga ya kai stage 2, 3 ko ma 4.
Ya yi nisa kenan.
Ya yi nisa. Yauwa, to shine abin da ya sa. Kin ga shi breast cancer yana zuwa da symptom, in dai har mace tana kula, nan da nan za ta ga ko dan wani lump ko wani abu, tunda za ta iya taɓa ta ji. Unlike shi mahaifa da a ciki yake.
Tabbas.
Yauwa, to shine abin da ya sa.
To, masha Allahu. To, menene ke jawo shi wannan cutar kansar mahaifa?
To abin da yake jawo ta, kin san generally a maganin cancer, ko in ce a oncology, mukan ce a ce miki abin da yake causing cancer, yake jawo cancer, is unknown, ba za a ce an san shi ba. To amma shi cervical cancer yana ɗaya daga cikin kansosi da ba su da yawa wa'anda suke da abin da yake jawo su. So abin da ya sa kenan ake ganin cewa abu ne wanda tunda an san abin da yake jawo shi, za a iya yin maganin shi tun kafin ya kasance. Saboda shi wannan virus, wato human papilloma virus da yake jawo cervical cancer, idan mace tana da shi, Zai iya ɗaukan shekaru a jikinta, wanda a lokacin idan an gan shi an yi maganin shi bai zama kansa ba. So wannan shine ya kawo mu ga screening kenan. Abin da ake kira pap smear shine gwajin da ake yi na cervical cancer. To in dai aka yi wannan, za a ga wannan HPV virus ɗin, za a yi maganin shi tun kafin ma ya zama cancer, kuma yana da very big window, wato lokacin yana da tsayi kafin ya zama cancer ɗin. So a wannan lokacin za a iya a yi maganin shi. So wannan shine asalin abin da yake kawo cervical cancer, human papilloma virus.
Duk da cewa a wannan ansa na kin dan kawo wato dan ansa dangane da wato tambaya na na gaba, amma kuma zan ƙara komawa baya domin ki ƙara faɗaɗa wato bayanin ki game da wannan batun. A baya kin maganan cewa shi alamun shi kansar mahaifa baya ba a ganin shi da wuri, yana ɗaukan lokaci kafin ya bayyana wato alamomin sa, inda kuma kika ce hakan ya sa wato ya kasance ɗaya daga cikin wato cututtukan daji mafi hatsari. To bayan haka na nufin cewa ba idan har an ga wato alamu, yana iya kaiwa wani matsayi ko kuma wani mataki wadda za a iya ce yayi nisa.
Yayi nisa.
To kafin nan dai menene wani abu ne mutum zai gane ko kuma wani mataki mutum ya kamata ya ɗauka domin gane cewa yana ɗauke da wannan cutar?
Ok, to mataki na farko dai abin da ya fi shine kafin ya zamo kaga symptom na ciwo. Misali yanzu mutum yana zazzaɓi, ai jikin shi zafi zai yi. So shi kan shi cervical cancer akwai stage inda zai kai za a ga alamun shi. Ke da kanki mace ita da kanta in tana ɗauke da shi za ta gani. So kafin kuma a kai wannan matakin, shi wannan virus idan aka yi screening, wato gwaji, akan gan shi. To wa kowa ake wa, ba sai wanda yake da wani alama ba. And kuma idan har ta kai ga matsayin alama, shi kuma mace za ta iya ganin alamu. Misali duk wani jini da zai fita jikin mace wanda ba lokacin al'adanta ba, ba haihuwa ta yi ba, a tsakanin al'ada, ko kuma wa matan da suka manyanta sun ma daina yin al'ada, suddenly kawai sai ta ga jini, ko kuma bayan saduwa akwai ciwo, zaki ji ciwo lokacin saduwa, ko kuma bayan saduwa mace ta fara jini ba lokacin al'adanta ba. So wannan gaskiya su ne manya-manyan zance miki alamu na cervical cancer.
Saboda haka idan na mace ta fuskanci ko kuma ta ga wa'annan alamu, ya kamata wato ta tafi wannan.
Ta garzaya asibiti ƙwarai da gaske.
To bayan mace ta kamu da wato wannan cutar, ko kuma mu fara da ma illar shi, wani illa shi wannan cutar yake da shi ga lafiyar jikin mace?
Well, shi kin san shi cancer generally zan iya ce miki zai karya garkuwar jiki kuma yana yaɗuwa. Yanzu mace idan ta kamu da cervical cancer, za ki iya samu kafin ma ta san cewa tana da shi har ya yadu, ya kama kila ƙashin bayanta ko kuma har ya kai ga ƙwaƙwalwa. Babu inda bai iya yaɗuwa a cikin jikin mutum, ko kuma ya kama ƙasusuwanta, sai ki ga mutum har ya zama paralyzed ma. Shine idan ya kai advanced stage kenan, ya riga ya wuce mahaifa. So abin da ya fi shine a gan shi da wuri. Idan har ba a yi shi gwaji ɗin nan ba kafin abin ya fito, in har lokacin da ya fito ne, in an same shi a lokacin da yana nan a tare a mahaifan ne, to shi ma za a ce falillahi alhamdu. But duk inda aka ce ya yi spreading, so za a ma bar shi wannan inda yake din, sai a je a yi maganin can inda ya taba, saboda wancan ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Shine.
To ya mace za ta iya wato gane cewa tana ɗauke da wannan cutar?
To shi dai na gaya miki major symptoms ɗin shi, alamun shi shine unexplained bleeding. Mace ta yi jini tsakanin al'ada ko kuma bayan saduwa, ko kuma macen da ta riga ta gama al'ada ba ta yi, ta manyanta, sai suddenly ta ga jini. Shine majorly gaskiya signs ɗin cervical cancer.
Ke baya ga haka babu wasu alamu kenan?
Well, kin san shi ciwo babu ta inda baya nunawa. Akwai wanda zaki ga suna, kin san discharge da ake kira, suna fidda ruwa. Ruwa ne zaki gan shi mai wari, wanda kuma yana da ruwa ruwa, ba irin normal ruwa da mace take fiddawa ba.
Irin na infection kenan?
Shi har ya fi na infection, don shi wanda yake gefen ki ma zai iya jin shi. So shi kin ga yana da irin wannan alama. So duk wannan yana ɗaya daga cikin alamun shi.
Mace za ta iya kare kanta daga kamuwa daga wannan cutar na kansar mahaifa?
Eh to gaskiya babban hanyar kare kai daga shi cancer generally shine screening, gwaji. Shi kansar mahaifa, bakin mahaifa wato cervical cancer, screening din shi shine pap smear, wanda duk shekara 3 ya kamata duk wata mace, musamman macen da take saduwa, da is sexually active kenan, Ya kamata duk shekara 3 ta je ta asibiti ta yi wannan gwajin na pap smear. Ba sai an jira likita ya ce a je a yi ba. Duk shekara 3 mace ta yi wannan gwaji na pap smear. In har akwai alamun shi za a gani, saboda yana daɗewa a mahaifa kafin ma ya zama kansa. So yana ba da chance sosai, yana daɗewa. Duk a lokacin da kuma ya zama, shi sa ake kiran shi silent killer. Na ma still yana nan kansa, amma za ki iya samu mace bata ma san tana ɗauke da shi ba har ya zo shi ya yi advancing. So abin da ya fi shine wannan gwaji na pap smear mace ta rinƙa yi. Sannan kuma akwai vaccine na shi wannan virus ɗin da yake jawo cancer, muna kiran shi HPV vaccine. Shi kuma ana yi wa yara mata daga shekara 9 har zuwa shekara 24.
Sorry da Allah. Sorry, daga shekara 9 har zuwa?
Daga shekara 9 har zuwa shekara 24, 26. Wasu literatures ma kamar Center for Disease Control sun ce har matan da are sexually active daga shekara 26 har 45 za su iya yin wannan rigakafi, kuma yin shi zai iya rage musu chances, amma ya fi amfani ga 'yan matan da are not sexually active, wanda ba sa saduwa, daga shekara 9 majorly zuwa shekara 14 ya fi musu amfani. Shi yasa gwamnati ai yanzu wannan watan za ta yi launching free HPV vaccine. Yanzu haka muna yin campaign a kan shi saboda al'umma su sani, su yi taking advantage.
Rigakafin cutar kenan?
Rigakafin cutar. Shi yana da ɗan tsada, sannan kuma ba a ma san da shi ba sosai. So yanzu muna yin campaign saboda mata su sani, a kai yara mata su ma su je su yi, saboda idan ka yi shi yana is very very effective, kuma yana rage chances ɗin faruwan abun nan sosai. So abu ne da ya kamata mu yi taking advantage idan an fara a yi.
To lallai ne sai wa'inda suke ɗauke da cutar, ko kuma mace wacce ba ta ɗauke da cutar ma za ta iya yin wannan rigakafin?
Kin san shi rigakafi ana yin shi ne kafin abu ya faru. So shi wannan wa'anda masu lafiya ne, wa'anda bai faru da su ba. In dai cutan ya zo ya faru, to an wuce batun rigakafi.
Sai dai a yi wani Tabbas.
Sai dai magani. Shine that's where we come in, mu radiotherapy muke yi. Shine gashi kenan da Hausa. Yau so muna yi wa mata, muna yin na waje, muna yin na ciki da muke sa a mahaifansu duka, a rinƙa zuwa ana musu gashi. Shine yake kashe waɗannan ƙwayoyin cutan, haɗe da magani da ake ba su na chemotherapy. Wasu kuma za a ma yi surgery a yanke inda ya kamata a cire, duk da yadda ya kamata, duk da yadda kansar take haka za a bi da ita.
To bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci.
Shikenan.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda muke magana game da cutar kansar mahaifa, ko kuma mu ce cutar dajin mahaifa, wato bakin mahaifa kenan. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda muke tare da Ummi Musa wacce ta ƙware a fannin wato magunguna na kansa. To barka dai da kasancewa tare da mu. To yanzu za mu je ga wato shin ana iya magance wannan matsalar kansar mahaifa?
Barka. Kin san shi maganin kansa generally in dai har ya faru, ya kasance, sai an duba stage ɗin da yake. Staging ɗin shi daga stage 1 shine early stage har zuwa stage 4. So a hawa hawa ne zan iya cewa. So duk maganin da za a yi, it depends on wani kala ne, because shi kanshi na mahaifan ma kala kala ne. So za a duba a ga stage ɗin da yake, symptom ɗin da macen yake damunta, sannan kuma shi wani kalan kansa ne ma tukunna na bakin mahaifa ɗin. So maganin shi zai danganta da wa'annan. So amma majorly chemotherapy haɗe da radiotherapy da muke yi shi ake haɗawa, sannan akwai brachytherapy shi ma, duka wa'annan duk ana su muke yi, muke maganin kansan bakin mahaifa.
To a maganan ki na ji kin yi maganan ire-iren wato kansar mahaifa, inda kika bayyana cewa akwai su daban-daban, ko za ki iya mana bayani game da su?
Eh, kin san shi yasa idan mace ta zo ta tana da kansa, za a ɗauki sample a lab a yi histology. So shi wannan ƙwayoyin ne za a gwada a ga wace irin ƙwaya ce. So kowace irin ƙwaya da yadda ake binta a yi maganin ta, because wata ta fi wata hatsari, wata ta fi wata saurin yaɗuwa. So wannan shi zai nuna a wanne irin magani za a yi. But generally gaskiya duk wacce ta zo ta kanta na da kansa na bakin mahaifa, ana yin chemotherapy, ana yin radiotherapy, kuma ana yin brachytherapy.
To sau nawa ya kamata mace ta yi rigakafin wato wannan cutar?
So shi za ka yi, ana yin shots guda uku ne. Za a yi shot na farko, sannan bayan wata 3 za a yi shot na biyu.
Sannan bayan wata 6 za a yi shot na uku. So in a span of wata 9 ne ake yin shi duka. Even though brands ɗin shi kala-kala ne, yanzu kamar a Nigeria ana using Gardasil, ana using Cervarix, dukansu World Health Organization ta Endorsing ɗinsu, ta aminta da su.
aminta da su.
So dose ɗin zai iya bambanta depending on wani brand ne za a yi. But majorly dai haka ne timing ɗin yake, shot uku ake yi.
Ok, kowane kamfani da yanayin yadda suke ba da magani.
Za ki iya samun zai iya bambanta. Yes.
Ba lallai ba ne da kika ansa a wannan wani zai iya samun shi a wajen.
Yauwa, wannan brand ya zamo ɗaya. Yes, amma dai kin san kowane abu akwai yadda irin general rule yake a kan shi. Within 9 months ake ɗaukan shi duka.
Ba a so ya wuce kuma ba a son ya yi ƙasa da haka.
Yes, kin san kamar rigakafi ta yara ne, za a nuna miki yaro ya kamata a shekara kaza ya ɗauka kaza, a wata kaza ya ɗauki wannan rigakafin kaza. So shi ma haka ne.
To su matan da za a musu wato wannan rigakafin cutar, daga wani shekara ya kamata a fara yin musu wato wannan rigakafin na cutar kansar mahaifa?
So mata daga shekara 9 zuwa shekara 14, kamar yadda yanzu na gaya miki, gwamnati za su fara yin shi kyauta. Sannan ko matan da suka wuce wannan shekarun ma za su iya yi. Shi wannan rigakafin, duk macen da ba ta saduwa, in ta tashi za ta iya yin shi direct, saboda shi wannan virus na human papilloma virus is a sexually transmitted disease, ta hanyar saduwa ake yada shi. So macen da duk kuma take saduwa sai ta yi pap smear, result ɗin shi ya fito, ta tabbata ba ta da ƙwayan cuta, sannan sai ta yi shi rigakafin.
To haka na nufin cewa wannan idan har kin kasance wacce take saduwa kafin lokacin, dole sai kin je an miki wato gwaji kenan kafin ki karɓa.
kafin ki karɓi allura.
To da fatan dai masu kallon suna jin wannan batun, kar a ji cewa za a yi rigakafi kai tsaye kawai a je a ansa rigakafi ba tare da an yi wannan gwajin ba. Shin abin da muke ci ko sha yana iya jawo mana wannan matsalar?
Eh, gaskiya akwai lifestyle factors, zan ce na yanayin rayuwa ko? Eh, kuma muna kiransu modifiable factors because abu ne wanda za mu iya gyarawa. Misali yanzu shan taba yana iya abin nan, zan ce ba wani problem ba ne wa mu mata. Sannan kuma shi having multiple sexual partners, irin kin gane, yawwa, saduwa daban-daban da mutane daban-daban, baka san inda zaka ɗauka ba. Sannan za ki iya samun mace tana da partner ɗaya ne, sexual partner, amma shi yana da multiple sexual partners. Wannan ma is another factor. And then akwai abinci da muke ci. Duk wani abinci da is low in vegetables da fruits, 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, shi ma wannan matsala ne gaskiya. Generally ba kansar mahaifa kaɗai ba, kowane kansa, abincin da muke ci yana taka muhimmiyar rawa Yes, ga lafiyar mu, ga faruwan kansa gaskiya.
muhimmiyar rawa ga lafiyar mu.
So wa'annan su muke kira modifiable factors. A sannan akwai kuma wa'anda ba za ka iya modifying ba, kamar gado, because ita kansa ana iya gadonta.
Ana gadonta?
Yes, akwai hereditary factor. Duk macen da take da mahaifiyarta ta taɓa samun wannan kansa na bakin mahaifa, ko kuma kanwar mahaifiyarta ko kuma yayarta, direct relationship, so zan iya cewa ta fi risk, ta fi hatsarin haka zai iya kasancewa da ita akan wanda zan ce miki babu dan uwa nata ko kuma mahaifiya ko kanwar mahaifiya ko wani direct relative da ya taɓa samun wannan ciwo.
To, ganin cewa za a fara wannan gwajin da kika faɗa na kyauta, shin ko za ki iya ƙara faɗa masu kallon mu, musamman mata, za ki iya faɗakar da su game da wato illar shi wannan cutar sosai kuwa?
To wannan cutar yana da illa gaskiya ba kaɗan ba, saboda akwai abin da yasa ake kiran shi silent killer. Duk ciwon da za a ce yana shiga jikinka yanzu nan zaka gane ya shiga. Kin ga za a iya cewa yana shiga, ka je asibiti an tunkare shi da wuri. Sannan duk ciwon da zai iya ɓuya a jikinka har ya kai matsayin da matakin da maganin shi zai yi wahala, kuma wanda ya ƙara saka chance ɗin mutum zai iya rasa ran shi akan wannan ciwon. Kin ga ba ƙaramin ciwo ba ne ba. And musamman yadda ake cewa mun fi risk mu a arewa, ya fi yawa a arewa akan kudu na Nigeria. So wannan ya kamata mu ƙara fahimtar da mata. Shi yasa muke awareness yanzu, misali ni da nake a social media, saboda mata su sani. Saboda yanzu akwai matanmu na karkara da idan kika ce musu Shi wannan gwaji na pap smear 8,000 ne zan ce miki a kamar wurin da nake aiki. A shekara 3 zaki tara ɗan 8,000 ɗinki ki je ki wannan gwajin. In Allah ya da babu ke babu kansa. A misali, tunda yana rage chances because tunda za a gan shi. Ai kin ga ba za ta yi wasa da wannan shawaran ba. Amma in bata sani ba, to kin ga ai kawai ya faru da su ne, ba su ma san cewa ana iya hana faruwan shi ba. Sannan shi da kanshi rigakafi, idan kika ce mace yanzu yarki tun shekara 9, idan kika kai ta, gwamnati na yi kyauta. Idan aka yi mata wannan rigakafin, wannan ciwon zai wuya ya faru da ita. Ai kin ga ba za su yi sanya ba, za su yi. Ita da kanta mamar za ki samu bata wani manyanta ba. Za ta je ta yi gwaji, a duba mata ba ta da shi, sai ta yi rigakafi. So kin ga wannan kansan ya ba mu chance ɗin da shi ba irin sauran kansa ba da su ba su da abin da zai hana su faruwa, ba su da rigakafi. Shine zan iya ce miki kansa da muka sani da ke da rigakafi a yanzu, kuma is available a nan ƙasar tamu. So kin ga dama ce muka samu da za a iya rage shi. Dole ne mu ɗauki mu taking advantage of wannan daman da muka samu, a yi screening sannan kuma a yi rigakafi.
Tabbas. To a baya kin magana game da shi ya kamata idan mace wadda ta san cewa kanta ita dai mai wato tana saduwa da maza ne, ya kamata a musu gwaji kafin a ba su wannan rigakafin. Menene illar yin wato rigakafin ba tare da an yi mata wannan gwajin ba?
To kin ga shi rigakafi idan za a yi shi, dama ideally requirement ne. Duk ciwon da za a miki rigakafin shi, ya kamata a yi testing tukunna cewa baki da shi. Yanzu ko shi wannan coronavirus da aka rinka yi, ai dole sai ka yi test ka tabbatar baka da shi, because shi rigakafi yana hana ciwo faruwa ne kafin ya faru. So yin shi bayan kana da shi bai da amfani, ba zai wa mace amfani ba, saboda in dai har ciwon ya riga ya faru a jikinka, rigakafi ba zai yi maganin shi ba.
To kamar da kika yi magana, kin faɗa cewa mata daga shekarar da ya kamata, shekara kaza zuwa kaza ya kamata su wato je su ɗauki wato rigakafin nan. To mace daga wani shekara ne za ta iya wato kamuwa da wannan cutar kansar mahaifan?
To mostly dai zan ce miki daga puberty, daga mace in ta balaga, shi wannan cuta zai iya kasancewa, amma kin san na gaya miki through saduwa ake samun shi.
Ta balaga.
So zan iya ce miki daga shekara a duniya gaba ɗaya, daga shekara 15 zuwa 44, according to literature da na karanta, shine ya fi faruwa. But kuma har gaba muna da yanzu matan da muke musu magani waɗanda sun yi shekara 80 ma kuma ciwon ya faru da su. So bai hana cewa a ce a gaba ma zai iya faruwa, tunda har matan da ba sa ma al'ada gaba ɗaya, sun tsufa sun manyanta, su ma yana kama su. So gaskiya shi zai bai da timeline. Matuƙar mace ta manyanta, ciwon nan zai iya kasancewa da ita, musamman idan akwai gadon shi. Yes.
Kamar yadda kika faɗa a baya, ana iya gadon shi wannan cutar.
Ana iya gadon shi. Yes, sosai.
To muke ganin cewa yanzu matanmu na wannan zamanin ba su sani ba game da wannan cutar kansar bakin mahaifa?
To ni dai gaskiya abin da nake so in ganar da mata shine ba wai za mu tsorata mutane ba muna maganan kansa, kowa na tsoron ciwon. Babu abin da tsoro zai taimake mu da shi. Abin da mata ba su sani ba shine shi wannan kansa ta bakin mahaifa ana iya maganinta tun kafin ta faru. Sannan kuma idan virus ɗin da yake jawo ta ya shiga jikin mace, yana daɗewa kafin ya zama kansa, so za a iya yin maganin shi. So inda gwaji ya shigo ciki kenan. Mace ta tabbatar tana zuwa ta yi gwaji, shine pap smear. Babu duk macen da ta manyanta har zuwa tsofin mata duka ya kamata a rinƙa yi musu wannan gwaji na screening. Sannan shi wannan rigakafi, 'ya'ya mata tun daga shekara 9 a kai su a yi musu rigakafi. So in dai aka yi wannan, gaskiya za mu rage faruwan wannan abun. Zan iya ce miki wa babban drastically, ba kaɗan ba zai ragu. Tunda kin ga an yi maganin shi tun kafin ya kasance.
Ƙwarai da gaske.
Yes.
To mun gode. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, 'yan uwan mu mata, da fatan dai kun ƙaru kuma kun ilmantu da wannan bayanin da wato aka kawo mana a cikin wannan shirin namu game da cutar kansar mahaifa, wadda kuma aka fi sani da ciwon dajin bakin mahaifa ko kuma wato cervical cancer a harshen Turanci. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwa ta wato Ummi Musa.
Sai kuma mai ɗaukan hoto Big Man Gideon da kuma Al'amin, haka zalika mai tacewa Rabiu Nasir, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.